Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Yan uwa, mun samu tambaya daga waɗansu daga cikin bayin Allah. Akwai Ibrahim daga ƙasar Ghana, sannan akwai Ismail daga ainihin ƙasar Cote d'Ivoire. Ya ce, "Malam, mun ji ka ce aikinka da kake yi na taimakawa wanda kake ruƙiya, wanda addinin Musulunci ya tsara, kana iya gabatar da aiki ko da baka ga mutum ba. To malam, ya kake yi kake gabatar da aiki mutum yana wani ƙasa ko yana wani gari, kuma kake raba masu matsalan iska ko da sihiri da wannan matsalolin da ke tattare da su?" To ɗan uwa mai albarka, ka yi tambaya kuma zan baka amsa, kuma har ma zan gwada maka yadda nake gabatar da wannan aikin duk inda mutum yake, ba sai na gan shi ba, kamar yadda muka gabatar ma wani ɗan uwa da ake kira Malam Isa daga garin Bauchi, wanda matar shi tana fama da wannan matsalan, wanda a zamantakewansu ma aljanu ba su taɓa motsawa ba. Yana ganin dai abubuwa iri-iri, kala-kala, amma alamu, amma ba su taɓa yadda ita ko su tashi ko abin da ya kama da haka ba. Da muka zo gabatar da aiki, insha Allahu Rabbi, kuma yana can ina nan, ta waya na kira shi, ya kira ni, na sa ya miƙa wayan ga kusa da matar tashi, muka karanta ayoyi na Alƙur'ani, wanda in dai akwai iska sai ya tashi kuma sai ya yi bayani, kuma in Allah da sai an sallame shi, kamar yadda zan sanya muku guji haka muka kuma muka sallame su, kuma alhamdulillahi muna fatan lafiya a tattare da ita. Saboda hakan nan, saboda jin daɗi da murna, yau ɗin nan ma wannan bawan Allah ya ziyarce ni, ya zo har inda nake, wannan mijin wannan mata. Saboda hakan nan, insha Allah, wannan shine yadda muke raba bayin Allah da wannan mummunan iska. Bari ku ji yadda lamarin ke kasancewa.
Ku ba musulmai ba ne, wani addini kuke yi? Zan ci gaba da ƙona ku fa. Ku ba musulmai ba ne, wani addini kuke yi? Zan ci gaba da ƙona ku fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihir wa ma unzila alal malakaini bi Babila Harut wa Marut wa ma yu'allim. Wani addini kuke? Malam Isa. Malam Isa. Na'am. To ka gani gashi kana garin Bauchi, ina Kaduna, kuma yadda na tayar da iskan nan gashi muna magana da kai ta waya, ka ji yadda muke hira da su. Kuma ka ji abin da suka faɗa, ba sa son ta zauna zaman aure ne a gidan tare da kai. Kana ji? Ka gani ban san ka ba, kai ma baka san ni ba, ka an ci ka bar mutum da aikin shi, ko ba haka ba? In Allah ya so ya yarda, bari dan ƙara babbaka su ko na minti 2 ne. Da dai ba sallama su zan yi ba tukunna, sai mun gabatar da ayyukan da za mu gabatar, mu sallame su gabaki ɗaya. Ka ji ko? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihir wa ma unzila alal malakaini bi Babila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi iznillah fa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq wa labisa ma sharu bi anfusihim law kanu ya'lamun wa labisa ma sharu bi anfusihim law kanu ya'lamun wa labisa ma sharu bi anfusihim law kanu ya'lamun wa labisa ma sharu bi anfusihim law kanu ya'lamun wa labisa ma sharu bi anfusihim law kanu ya'lamun wa labisa ma sharu bi anfusihim law kanu ya'lamun wa labisa ma sharu bi anfusihim law kanu ya'lamun wa labisa ma sharu bi anfusihim law kanu ya'lamun wa labisa ma sharu bi anfusihim law kanu ya'lamun. Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatina kafaru yu'allimuna an-nasa sihir wa ma unzila alal malakaini bi Babila Harut wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bainal mar'i wa zawjihi.
To, ɗan uwa, wannan ita ce hanyar da muke bi. Ko mun ga mutum ko ba mu ga mutum ba, duk mutumin da ke fama da iska, mukan gabatar da addu'o'i da ayoya wanda in mutum yana da aljini, wajibi in mun karanta aljinin zai tashi. Idan ya tashi kuma, za mu tattauna da shi, mu ji dalilin shigan shi. Bayan mun ji dalilin shigan shi kuma, sai mu ƙoƙari mu sallame shi. To saboda haka wannan cibiya ta mu, duk inda kake a duniya, ko mun ganka ko ba mu ganka ba, matsala na sihiri ko matsala na iska ko matsala na maita ko matsala na kambun baka, in Allah ya so ya da ko rariyar hannu, duk inda kake a duniya, za mu yi maka addu'a kuma Allah zai yaye maka. Masu fama da ƙonewar dukiya, ma'ana duk abin da ka taɓa ya lalace, wannan yakan yi nasaba da sihiri. Waɗanda suke aiki a ofis, in ka je ka ji zaman ka a ofis ɗin kamar ka zauna a ainihin kan wuta, sai ka bar wurin, yana da nasaba ga sihiri. 'Yan kasuwa kuma wanda bashi ya yi musu yawa, da abin da ka taɓa ka ga ya lalace, shi ma yana da nasaba ga sihiri. Sa'an nan waɗanda kuma 'yan makaranta ne, Kana da ƙoƙarin fahimtar karatu, ka ƙwaƙwalwarka ta doshe, ka daina fahimtar karatu, ko an yi jarabawa ka kasa ci, wani zai iya zuwa ya je maka sihiri. Bayan hakan nan, mata waɗanda lallai ilalla suna zaune da mazajensu lafiya, sai rigima ya ta haɗuwa tsakaninsu. To wannan yana da nasaba ga sihiri. Wata a waje can za ta iya raba ki tsakanin ke da mijinki baki sani ba. Hakan nan kazalika ku kanku mazaje, wani zai iya zuwa kana tare da matarka, yana son matarka, ya je sihiri ya raba ka, kullum ku yi ta rigima tsakanin kai da ita. Saboda haka duk abin da ya shafi harka na kasuwa, harka na ofis, harka na ainihin aikin gwamnati, duk wa'annan abubuwan da kake gani, harka na siyasa, duk wannan abubuwan da kake gani akan sa musu idanu, sihiri yakan yi tasiri da yawa a cikin su. To idan aka neme mu a wannan namba da kuke gani a cikin screen ɗin TV nan, insha Allah rabbi, duk da kuke a duniya za mu taimaka muku da abin da Allah ya sare mana a bisa tsarin kuma Qur'ani da hadisi, alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.